A lokacin da kike zage shi, ina son yake? A lokacin da kika nuna shi gurgu ne, talaka ne, matsiyaci. Lallai ma, wallahi, wallahi biki isa ba. Sai yanzu ne da kika ta kare miki, tukunna zaki ce wai wani me kina mun surutun wai wani kina son shi kina me. Minat, kin yi sake, zakanya ta girma. Wallahi, wallahi biki isa ba. Da kin mun na baki girmanki a matsayinki na yayata, amma a yanzu wallahi ƙarya kike yi. Wallahi, wallahi biki isa ki ce zaki raba ni da Ahmad ba. Sai na aure shi kuma mun zauna a cikin garin nan. Sai na auri ɗan gidan Dangote. Wataƙila za ki iya yin nadaman abin da kika aikata a baya, ko da yake gashi ma a yanzu kin fara nadama. Don haka ina miki fatan alkhairi, ko za ki iya samun wanda zai iya taimaka miki.
Allah taimaki mai. Allah taimaki mai. Allah sarki aljanna.
A za su mu ci tare.
Na ji kamar ka ce in ci ne.
Ni ne na ce baka ci?
Wallahi kamar haka ne.
Tashi. Tashi ka tafi. Oh, baka ji abin da na ce ba? Tashi ka tafi.
In karasa ci.
Kai wani irin idan mun banza ne.
Shi kenan mai. Ba an tafi da sauran saboda kai ya zama na da damuwa.
Oh. Allah ya sauke. To, a sani ma ko shirman sai je ne. To alhamdulillah, na ji daɗin jin wannan magana. Salma, abin da nake so in faɗa miki, sake jikinki da ni, ni ma'aifinki ne kamar yadda Ahmad nake uba a gare shi. Duk wani abin da ya dame ki, kina iya zuwa ki faɗa min. Kuma insha Allah nan ba da daɗewa ba zan aika gidanku a sa ranar aurenku da Ahmad. Fata na dai in an yi auren nan Allah ya ba ku zaman lafiya da haƙuri da juna da jin tausayin juna. In kuka ji tausayin juna, Allah zai ji tausayin ku. Wannan shine fata na a gare ku, kuma duk abin da ya faru zan ɗauki nauyin komai na maganar aure. Ba na son iyayenki su yi wahala.
Shikenan Daddy, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin. Ahmad, sai ka raka ta ka dawo. Kasan jiya na dawo akwai 'yan wayoyi da zan kamata na amsa yanzu. Ba ka fushi!
Ya mai gida. Allah taimaki mai gida. Me ka ce?
Kofi.
To mai gida. Allah taimaki mai gida.
Kai da nace kamun kofi ti, ka je kamun ruwa da kofi.
Na ji ka ce kofi, na ga kofi kuma da ruwa ake sha, shi sa ya ɗau gaba ɗaya.
To wa kai yaushe za ka yi hankali?
To bari can da koren da.
A'a, aje, aje kawai, aje.
Shi ke na.
Ahmad ta kake samun ruwan da zan sha?
Ya haƙuri mai gida. Ya haƙuri mai gida. Allah wuce zuciyarka. Allah taimaki mai gida.
Ya shi kenan, je ka, je ka.
Na ce ba ni abu ne kuma.
Eh, babu.
Ban ci ba.
A'a, babu.
Me kace?
Eh, na ce babu.
To shi kenan. Don tsane.
Me za ka mun?
To shi kenan.
Ah, na ga wanda baka fushi da zan mutu.
Rike na amana, zana riƙe ki amana kima, domin ƙaunar ki ta kan kama a ruhina.
Rike ni amana, zan riƙe ka amana kai ma, domin ƙaunar ka ta kankama a ruhina.
Farko da ganinki sai na ji sanki a kalbina, ya sanyi na furta don ki fahimci kalamina. Akwai soyayya can a wajen da ake ƙauna, saka mini lamba za na kira ki da layina. Kin gaba ni da riba idan kika kyala muradina, ban so ki guje ni zuciya kar da ta yo ban kwana.
Rike ni amana, zan riƙe ka amana kai ma. Hali na masannan ni fa yana da daban tsoro, duk wanda ya so su shi suka bi suka bai horo. Samkar da ka zauna inda ka kalla akwai kwaro, fage na siyasa ko na biki aka yin taro. Inda ka cire tuta za a kira ka da tauraro, da in ci amana gara amin horo mai kuna.
Rike na amana, zana riƙe ki amana kima. Kin ga bani da haufi idan kika furta kina sona, san ki yi mini saƙa ya tamke mini ruhina. Da dai da saki gara na zamar sarayina, idan kika so ni zana gwada miki dangina. Cikin soyayya nan aka fidda abar ƙauna, zan ta yi miki baitin soyayya babu dare ba rana.